Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya ce duk wata manufar tattalin arziki bata inganta rayuwar jama'a ba, ba da tasiri. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan matsalar talauci a Najeriya. Sanusi na biyu ya bayyana cewa duk wata manufar tattalin arziki da bata inganta walwalan al'umma ba, ba za a iya cewa ta yi nasara ba. Jaridan Punch ta ce sarkin ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis 16 ga watan Yuli na 2026 a Kano yayin taron wani ƙungiyar Power Shift Africa ta shirya mai taken "Revisiting the Past: Reconciliation and Building the Future". Dan madamin Kano kuma profesa a fannin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano, Abubakar Aliyu Sanusi ne ya wakilci sarkin a taron. Sarki ya ce taron ya zo daidai da lokacin da Najeriya ke fuskantar kalubalen tattalin arziki, zamantakewa da siyasa. Ya kamata a ringa auna manufofin tattalin arziki ne da irin tasiri da ke yi ga walwalar jama'a. Duk wata manufar tattalin arziki da ba ta inganta rayuwar mutane to ba ta da tasiri, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sanusi na biyu ya buƙaci shugabanni su fifita manufofi da za su rage talauci, inganta rayuwar al'umma da kuma samar da ci gaba da kowa zai amfana da shi. Sarkin ya jaddada muhimmancin koyar darasi daga tarihi, ƙarfafa cibiyoyi da tabbatar da adalci a matsayin tubalin ci gaban ƙasa. A cewarsa, babu wata ƙasa da za ta iya gina makoma mai ɗorewa idan bata fahimci tarihinta ba kuma bata magance matsaloli da suka rage a baya ba. Ya lissafo rashin tsaro, cin hanci da rashawa, talauci da lalacewar ababen more rayuwa a matsayin manyan ƙalubale da Najeriya ke fuskanta. Sanusi na biyu ya kuma yi kira da a sauya daga siyasar mamaya zuwa siyasar hidima, gaskiya da ƙwarewa. Raba madafun iko bai kamata ya ta'allaka kan tasirin karɓa-karɓa tsakanin yankuna kaɗai ba. Ya kamata a tabbatar da cewa shugabanni na gari masu kwarewa da tausayi ne suke samun damar yin wa al'umma hidima, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sarkin ya buƙaci 'yan Najeriya, ba tare da la'akari da bambancin addini ko siyasa ba, su rungumi haɗin kai, haƙuri da ɗaukar nauyin gina ƙasa tare. Ya ƙara da cewa ƙasar na cikin muhimmin mataki da ke buƙatar yin nazari na gaskiya kan abin da ke faruwa a baya domin gina makoma mai kyau. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.